Tarihin Masarautar Kano. Masarautar Kano na ɗaya daga cikin manyan masarautu a ƙasar Hausa, musamman a yammacin Afirka. Sannan tarihi ya nuna tsohuwar masarauta ce da aka kafa shekaru aru-aru tun zamanin jahiliyya kafin zuwan addinin Islama. Kana masarautar ta taimaka wajen bunƙasa garin Kano da Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Sannan garin Kano ya kasance cibiyar kasuwanci a yankin arewacin Najeriya da jamhuriyar Nijar da ke maƙwabtaka da garin. Asalin kalmar Kano, mutane da suka fara zama a Kano maƙera ne da suka tashi daga garin Gaya domin neman ƙasa mai arzikin tama wacce za su sarrafa ƙarfe su yi ƙarfe da ita. Mutane sun yi dace da samun ƙasar mai ƙunshe da sinadarin tama, sannan kuma mai albarkar noma da ruwa da dazuka da za a iya yin farauta. Wajen ya kuma kasance mai matuƙar tsaro kasancewar akwai manyan duwatsu da tsaunuka da mutane za su iya hawa su fake idan an kai musu hari. Duwatsun su ne suka haɗa kamar haka: Dutsen Dala da Gwauron Dutse da Fanisau da Jigirya da Magwan. Akwai kuma koguna daban-daban da suka kewaye yankin da suka haɗa da kogin Jakara da kuma kogin Kano. Hakan ya sa mutane da dama suka ringa yin ƙaura zuwa yankin domin zama. Daga cikin mutanen da suka fi shahara cikin waɗanda suka fara zama a yankin akwai wani jarumin mafarauci da ake cewa Kano, kuma sunansa ne aka sanya wa garin na Kano. Sai dai masanin tarihi Dr. Tijjani Muhammad Naniya ya ce har kawo yanzu masana ba su kai ga tantance lokacin da aka fara zama a yankin na Kano ba. Sannan a cewarsa masana ba su gama tantance mutanen wacce gaya ce suka fara zama a yankin na Kano ba, domin ya ce akwai gaya ta Kano da ta Nijar da kuma ta yankin Sokoto. Babu cikakken bayani kan lokacin da aka fara zama a yankin Kano, amma a cewarsa Dr. Naniya ya ce an taɓa gano wata maƙera a kusa da Dutsen Dala da masana suka ce ta kai shekara 200 bayan Annabi Isa, hakan ya sa ake hasashen cewa garin Kano ya kafu kimanin shekaru 400 kafin addinin Musulunci, ma'ana a yanzu birnin ya kai shekaru kusan 2000 da kafuwa. Sarautar Kano. Lokacin da aka kafa garin Kano babu wani shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan jama'a a ƙarƙashin mulkinsa. Jama'ar da suke zaune a ƙauyuka kamar Dala da Gwauron Dutse da Fanisau da Magwan da Jigirya duk suna ƙarƙashin shugabanci ne na mutanen da suke tare da su. Daga baya ne da garuruwan suka fara bunƙasa sannan dangantaka tsakaninsu ke ƙara inganta, a lokacin ne aka samu shugaba guda ɗaya da ya haɗa kan mutanen. Barbushe. Barbushe wani shahararren mafarauci ne da masana tarihi suka ce shi ne mutum na farko da ya haɗa ƙauyuka a ƙarƙashin ikonsa a lokaci guda. Barbushe ne ya kuma kafa shugabancin Kano. Masana tarihi na cewa Barbushe jika ne na kimanin 15 ga mutumin da ya fi shahara a cikin waɗanda suka fara zama a garin kuma aka ba wa birnin sunansa, wato Kano. Dr. Tijjani Naniya ya ce masana tarihi sun fi karkata ga cewa Barbushe shi ne mutumin da ya fara haɗa ƙauyukan Kano waje ɗaya ta fuskar shugabanci da kuma addini. A lokacinsa ne addinin bautar Tsumburbura ya shahara, kuma Barbushe shi ne babban bokan Tsumburbura. Sha'anin addini shi ne babban abin da ya fara haɗa kan mutanen Kano. Bayan zamanin Barbushe da kimanin shekara 200 aka samu wasu mutanen daga yankin Daura da suka ci Kano da yaƙi suka kafa sarauta a ƙarƙashin Bagauda a shekarar 99. Sarakunan Kano. Masana sun haɗu cewa akwai gidaje da dama da suka yi mulkin Kano tun daga 99 zuwa yanzu. Masana sun ce tun daga kan Sarki Bagauda ɗan Bayajidda har kan Sarkin Kano na ƙarshe kafin Fulani, wato Sarki Alwali, dukkaninsu daga jini ɗaya suke, sai dai an ci gaba da samun sauye-sauye a tsarin shugabancin da kuma Rungumar wasu sabbin abubuwa. Masarautar Kano ta rabu ne zuwa gidaje biyar kamar haka: Gidan Bagauda, Gidan Rumfa, Gidan Kutumbawa, Gidan Ibrahim Dabo da kuma Gidan Bagauda. Bagauda ɗan Bawo jikan Bayajidda 999 zuwa 1063, Warisi ɗan Bagauda 1063 zuwa 1095, Gijimaju ɗan Warisi 1095 zuwa 1134, Nawata Dagawata 1134 zuwa 1136, Yusa 1136 zuwa 1194, Naguji 1194 zuwa 1247, Guguwa 1247 zuwa 1290, Shekarau 1290 zuwa 1307, Tsamiya 1307 zuwa 1347, Usman Zamagawa 1343 zuwa 1349. Sarakunan Kano da suka karɓi Musulunci. Sarakunan Kano da suka karɓi Musulunci sun haɗa da: Aliyu Yaji ɗan Tsamiya na ɗaya 1349 to 1385, Bugayya 1385 to 1390, Kanejeji ɗan Yaji 1390 to 1410, Umaru 1410 to 1421, Dauda na ɗaya 1421 to 1438, Abdullahi Burja 1438 to 1452, Dagauta 1553 'yan kwanaki, Atume 1453 da 'yan kwanaki, Yakubu ɗan Abdullahi 1452 zuwa 1463. Gidan Rumfa: Muhammadu Rumfa 1463 to 1499, Abdullahi ɗan Rumfa 1499 zuwa 1509, Muhammad Kisoki 1509 to 1565, Yakubu 1565, Dauda Abasama 1564 da 'yan kwanaki, Abubakar Kwaɗo 1565 to 1573, Muhammad Shashere 1573 to 1582, Muhammad Zaki 1583 to 1618, Muhammad Nazaki 1618 to 1623. Gidan Kutumbawa: Muhammadu Alwali Kutumbi 1623 to 1643, Alhaji ɗan Kutumbi 1648 to 1649, Shekarau na biyu 1649 to 1651, Muhammad Kukuna 1651 to 1652, Soyaki 1652, ya yi mulki ne na wasu 'yan kwanaki. Muhammad Kukuna an sake naɗa shi 1652 to 1660, Bawa 1660 to 1670, Dadi 1670 to 1703, Muhammad Sharif 1703 to 1731, Kumbari 1731 to 1743, Alhaji Kabe 1743 to 1753, Yaji na biyu 1753 to 1768, Baba Zaki 1768 to 1776, Dauda Abasama na biyu 1776 to 1781, Muhammad Alwali 1781 to 1805. Sarakunan da suka fi shahara: Sarki Bagauda ɗan Ɓawo jikan Bayajidda da Sarki Warisi ɗan Bagauda da Sarki Gijimaju da Warisi. Waɗannan ukun na farko sun shahara ne saboda su ne suka fara kafa mulkin birnin ya kuma tsaya har zuwa yau. Masanin tarihi Dr. Naniya ya ce lokacin waɗannan sarakunan ne aka fara ginin ganuwar Kano domin ba ta kariya daga mahara. Sarki Usmanu Zamnagawa shi ma yana cikin waɗanda suka shahara saboda ya yi juyin mulki ya kashe sarki lokacinsa, sannan tun daga nan ba a sake ganin sarkin ba kuma ba a ga ko gawarsa ba. Wasu na tunanin cewa ko ya cinye gawar sarkin ne ko kuma binne shi ya yi, shi ya sa ma ake ce masa Zamnagawa. Sai Sarki Yaji ɗan Tsamiya 1349 to 1385, wanda a zamaninsa ne sarakunan Kano suka fara karɓar Musulunci, sannan ya yi ƙoƙarin tabbatar da ganin cewa Musulunci ya zama addinin mutanen Kano. A lokacinsa ne Wangarawa daga Timbuktu a ƙarƙashin Sheikh Abdurrahman Az-Zaiti da ke ƙasar Mali suka ratsa ta Kano kan hanyarsu ta tafiya aikin hajji. Ganin yadda garin yake shi ne ya sa suka zauna suka yaɗa addinin Musulunci, sannan suka taimaka wa sarkin a yaƙe-yaƙen da Kano ke yi da wasu yankuna musamman Santolo wato wajen Rano a yanzu. Daga cikin sarakunan da suka fi shahara akwai Muhammadu Rumfa Wanda ya taso daga gidan sarki daga kusa da Dutsen Dala zuwa Gidan Makama saboda cunkoso da aka fara samu a yankin a lokacin da kuma yunƙurinsa na samar da tsaro ga sarkin. Sarki Rumfa ne ya gina gidan Sarkin Kano na yanzu, kuma ya kawo sauye-sauye da dama a tsarin tafiyar da sarautar a Kano. A lokacin ne sarkin ya fara zama ƙyam a kan karaga ba tare da yana motsi ba, kuma shi ne ya fara tsuke, wato sarki ya yi amfani da gefen rawaninsa ya rufe bakinsa don kar a ringa ganin lokacin da sarki yake magana. Sarakunan Fulani kuma kamar Sulaimanu ya fuskanci ƙalubale sosai daga wajen malamai da suka karɓo tuta, amma duk da haka ya jagoranci Kano tare da jajircewa. Ibrahim Dabo Cigari ya murƙushe tawaye da dama da kuma cinye garuruwa, sannan tun daga lokacinsa ne 'ya'yansa da jikokinsa suke sarautar Kano. Abdullahi Bayero ya yi shuhura saboda abubuwa da dama da sauye-sauye na zamani. Sarki Sunusi na ɗaya shi kuma ya daidaita al'amura da bunƙasar Kano a Arewa da ma Najeriya. Ado Bayero da ya fi kowa daɗewa a sarakunan Fulani da kare mutuncin Kano, ya yi zamani da gwamnoni har 16. Sarakuna da suka yi mulki daga Bagauda daga 999 zuwa 1807 sun shafe shekaru 808, kuma sarakuna 43 ne suka yi mulki daga Bagauda. Mulkin Fulani a jihar Kano.
Asalin Fulani a Kano, kamar yadda masanin tarihi Dr. Tijjani Naniya ya ce, sun zo ne a lokaci mai tsawo daga wasu ƙasashe na Yammacin Afirka da suka haɗa da yankin Fulani na Futa Jalo da kuma Futa Toro. Yankin ya haɗa da ƙasashe kamar su Gambiya da Tumbuktu da Senegal, wato inda asalin kogin Kwara ya fara. Fulani sun kasu kashi biyu ne: Fulanin Soro da suke yaɗa ilimi da kuma addinin Musulunci, sai kuma makiyaya wanda suke tafiye da dabbobinsu domin kiwo. Fulani sun je ƙasar Hausa a lokacin Sarkin Kano Abdullahi Burja a 1438 zuwa 1452, kimanin shekara 400 kafin jihadin Sheikh Usman ɗan Fodiyo. Sai dai tun zuwansu ba su damu da shiga harkokin mulki ba. Fulani sun fara shiga harkokin mulki ne sakamakon ƙyamatar wasu al'adu da ake yi a ƙasar Hausa da suka saɓawa addinin Musulunci. Galabar Sheikh Usman ɗan Fodiyo a Sokoto ita ce ta bai wa sauran malaman Fulani da suke zaune a ƙasar Hausa ƙarfin gwiwar cewa su ma za su iya yin nasara idan suka ƙalubalanci sarakunansu. Gidajen Fulani huɗu ne suka yi yaƙi suka karɓe mulki daga sarakunan Hausawa a Kano, wato Dambazawa da Yolawa da Jobawa da Sulluɓawa. Sarkin Kano na farko Malam Sulaimanu yana cikin Fulani Mundubawa waɗanda ba sa cikin waɗanda suka yi jihadi. A bayansa kuma an ɗauko ne daga ɓangaren Sulluɓawan Dabo, ba ɓangaren Ɗanzabuwa ba waɗanda suka yi jihadi. Wani masanin tarihin masarautar Kano, Malam Ibrahim Hussain ya ce, waɗannan gidaje huɗu su ne suka kafa sabuwar Kano bayan jihadi, kuma su ne suke zaɓar sabon sarki a Kano idan wani sarki ya mutu. Daga baya kuma aka ƙara gidan Yalligawa da Jalligawa daga sarakunan Dutse da suka taɓa yin sarautar Sarkin Dawaki Mai Tuta a cikin masu zaɓar sarki. A yanzu gidaje biyu ne suke yin sarautar Kano tun bayan zuwan Turawa, wato gidan Sarki Abbas ko gidan Usman na biyu, waɗanda dukkansu 'ya'yan Sarki Abdullahi Maje Karofi ne, shi kuma ɗan Ibrahim Dabo. Sarakunan Kano na Fulani bayan jihadi. Sulaiman ɗan Abahamat 1805-1819, Gidan Dabo. Ibrahim Dabo ɗan Muhammadu 1819-1846. Usman Na ɗaya Maje Ringim ɗan Dabo 1846 to 1855, Muhammad Bello ɗan Dabo 1883 to 1893, Muhammadu Tukur ɗan Bello 1893 to 1894, Aliyu Babba ɗan Abdullahi Maje Karofi 1894 to 1903. Sarakunan Fulani bayan zuwan Turawa. Muhammad Abbas ɗan Maje Karofi 1903 to 1919, Usman na biyu ɗan Maje Karofi 1919 to 1926, Abdullahi Bayero ɗan Abbas 1926 to 1953, Muhammad Sunusi na ɗaya ɗan Bayero 1954 to 1963, Muhammad Inuwa ɗan Abbas 1963, tsawon wata uku kacal ya yi. Ado Bayero ɗan Abdullahi Bayero 1963 to 2014, Muhammad Sunusi na biyu 2014 zuwa yanzu. Masana tarihi sun tabbatar da cewa ko a lokacin da Fulani suka yi jihadi a Kano, sarkin lokacin Aliyu Yaji yana daga waɗanda suka taimaka masa wajen yaɗa addinin Musulunci a Kano da kawar da munanan al'adu da suka saɓawa addinin Musulunci, ana yi masa kallon mai kishin Musulunci. Misali shi ne ya rusa wata al'ada ta mutanen Kano a lokacin da ake cewa dirki, wani tarin shara ne a wajen babban masallacin Juma'a na Kano da ke kusa da gidan sarki. Mutanen Kano na lokacin a nan suke tara fatun dabbobin layya. Mutane sun mayar da wajen tamkar wani wajen tsafi da suke ganin duk wanda ya yi addu'a a wajen buƙatarsa za ta biya. Sarki Yaji ya hana wannan camfi da ake yi, sannan ya sa aka baje wajen, ya kuma kawar da al'adar. Dr. Tijjani Naniya ya ce babban abin da ya sa Sarki Alwali ya samu matsala da masu jihadi shi ne rashin amincewa da abin da suke yi. Hakan ta sa suka fafata yaƙoƙi da dama har daga ƙarshe Fulani masu jihadi suka kama shi bayan ya gudu daga Kano shi da mutanensa. Wannan shi ne ya kawo ƙarshen shekara 808 da Hausawa suka shafe suna mulki a Kano, kuma farkon mulkin Fulani a ƙasar ta Kano a 1903 suka fara. Dalilin Sarki mai daraja ta ɗaya. Gabanin zuwan Turawa babu bambancin daraja tsakanin sarakuna, sai dai a daular Sokoto an amince cewa Sarkin Musulmi shi ne jagora, amma a lokacin da Turawa suka zo sun raba garuruwa da suka mamaye zuwa larduna, kuma kowane lardi yana ƙarƙashin sarki mai daraja ta ɗaya ne da kuma wasu sarakuna masu darajoji hawa-hawa. Asalin tagwayen masu. Tagwayen masu wasu masu ne guda biyu da suke haɗe, kuma yanzu ya zama shi ne abu mafi muhimmanci a gidan sarautar Kano, wanda yake nuna duk wanda ya mallake su shi ne sarki, babu wanda zai riƙe tagwayen masu kuma ya yi amfani da su sai Sarkin Kano. Kuma kaf masarautar da ke ƙarƙashin daular Usmaniyya da ma ta Hausa ba wanda ke da hurumin amfani da su in ba gidan sarautar Kano ba. Sarkin da ya fara riƙe tagwayen masu. Bayan mutuwar Sarki Gajimasu a shekara ta 1133, sai tagwayen 'ya'yansa Nawata da Gawata suka gaje shi, tagwayen sarakunan lokaci ɗaya a kan karaga. Launin mashin da kowanne daga cikinsu ke riƙewa ya bambanta, ɗaya yana da launin ja wanda yake nufin Ubangijin Yaƙi, ɗaya kuma yana da launin kore wanda yake nufin Ubangijin Yabanya, kamar yadda wani jinin gidan sarautar Kano mai binciken tarihin masarautar Kasim Tijjani Turaki ya bayyana. Sarakuna sun yi mulki ne na tsawon shekara biyu, wasu masana tarihi na cewa ɗaya daga cikinsu ne ya fara mutuwa sai ɗayan ya haɗe masun guda biyu yake riƙewa. Sun yi mulki ne gabanin zuwan addinin Musulunci, to sai dai wasu masana tarihi na cewa sun mutu ne lokaci ɗaya, kuma bayan mutuwarsu ne ƙaninsu Sarki Yunusa ya gaje su a shekara ta 1135, inda ya haɗa waɗannan masun waje ɗaya ya riƙe su A matsayin tagwayen masu. Ya mulki Kano tsawon shekara 58, kuma tun bayan rasuwarsa a shekara ta 1193 ba a sake ɗauko tagwayen masu ba sai lokacin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa a shekara ta 1462, a cewar Kassim. Asalin takalmin gashin jimina. Sarakunan Kano sun kwaikwayo amfani da takalmin gashin jimina ne daga sarakunan Borno, waɗanda suka kuma suka kwaikwayo daga sarakunan daular Usmaniyya ta Turkiyya, a cewar Dr. Tijjani Naniya. Ba wanda ke sa takalmin gashin jimina sai Sarkin Kano, babu kuma wanda ke riƙe tagwayen masu sai Sarkin Kano. Rawani mai kunne biyu. Rawani mai kunne biyu ya samo asali ne lokacin sarakunan Fulani, kuma wasu bayanai na cewa rawanin yana nuna tamkar sunan Allah ne. Kewayen rawanin yana nufin haƙuri, kunnuwan biyun kuma suna nufin lam guda biyu, ma'ana lillahi. Sarakunan Fulani. Malam Sulaimanu ɗan Abu Hana. Lokacin da aka yi jihadi a kori Sarki Alwali, an naɗa Sulaimanu ne a matsayin sarki na ɗaya a daular Fulani. Gabanin naɗa shi ne limamin manyan gidaje da suka haɗu suka yi jihadi kuma mafi ƙarantar shekaru a cikinsu. Sai dai a cikin manyan jagororin jihadin akwai waɗanda suka fi shi ilimi sosai. Sarkin Kano Ibrahim Dabo ɗan Muhammadu 1819-1846. Malam Ibrahim Dabo shi ne sarki na biyu a sarakunan Fulani kuma na 45 a jerin sarakunan Kano. Masanin tarihi Malam Ibrahim Hussein ya ce lokacin da aka yi jihadi Malam Ibrahim Dabo yana Lafai a ƙasar Nufe yana karatun addini. Bayan komawarsa Kano an naɗa shi limamin Galadanci. Daga nan aka naɗa shi limamin Kano, sai kuma aka naɗa shi Galadiman Kano, wacce ita ce sarauta mafi girma bayan ta sarki. Daga baya kuma da Sarki Sulaimanu ya mutu sai aka naɗa Malam Ibrahim Dabo a matsayin Sarkin Kano. Ana yi masa kirari da Cigari saboda yadda ya ci garuruwa da dama ya shigar da su cikin ƙasar Kano. Daga cikin garuruwan da akwai Karaye da Rano, Ɗanbatta da Dutse da wasunsu. Kuma tun daga wancan lokacin har zuwa yau 'ya'yansa da jikokinsa ne suke sarautar Kano. Sarkin Kano Usman ɗan Ibrahim Dabo 1846-1855. Usman ɗan Ibrahim Dabo shi ne sarki na uku a sarakunan Fulani kuma na 46 a jerin sarakunan Kano. An naɗa shi sarautar Kano ne bayan mutuwar mahaifinsa. A lokacin ne Babban Ɗaki ya samo asali saboda ya gina wa mahaifiyarsa mai suna Shekara gida ya mayar da ita ciki. Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ɗan Dabo 1855-1883. Malam Abdullahi shi ne Sarkin Kano na huɗu a jerin sarakunan Fulani kuma na 47 a sarakunan Kano. Sarkin Kano Abdullahi ya kawo sauye-sauye da dama a lokacinsa, kamar kafa baitulmali inda ake ajiye kuɗin hukuma don taimakawa gajiyayyu da musakai da gudanar da sauran buƙatu na daular Musulunci. Sarki Abdullahi Maje Karofi ya yi fama da tawaye na wasu sassan Fulani da kuma yaƙe-yaƙe da wasu sarakunan. Sarki Abdullahi Maje Karofi jarumin sarki ne. Kano ta bunƙasa a zamaninsa musamman ta hanyar cinikayya, ya kuma bayar da muhimmanci wajen harkokin addinin Musulunci, ya zartar da hukunce-hukunce ga waɗanda aka samu da laifi. Ya rasu a shekara ta 1882 a Karofi ta jihar Katsina yayin da zai tafi Sokoto kai wa Sarkin Musulunci ziyara kamar yadda ya saba a kowace shekara. Muhammadu Bello ɗan Ibrahim Dabo 1883-1893. Muhammad Bello shi ne sarki na 48 a sarakunan Kano Kuma na biyar a jerin sarakunan Fulani. Sarki Bello malami ne sosai wanda ya yi rubuce-rubuce na addini, sai dai a lokacinsa ya yi sauye-sauye a tsarin sarautar Kano, musamman yunƙurinsa na ganin cewa ɗansa Tukur ya gaje shi. Wasu masana tarihi na ganin wannan ne ma ya haifar da yaƙin basasar Kano tsakanin 'ya'yan Sarki Abdullahi Maje Karofi da kuma 'ya'yan ƙaninsa Sarki Bello. An rasa ɗaruruwan rayuka sakamakon yaƙin da aka yi a lokacin. Sarkin Kano Tukur 1893-1894. Sarkin Kano Tukur ɗan Muhammadu Bello shi ne sarki na 49 a sarakunan Kano kuma na shida a sarakunan Fulani. Ya gaji mahaifinsa a matsayin Sarkin Kano sakamakon naɗin da Sarkin Musulmi Abdurrahman ɗan Yankaso ya yi masa a 1893. 'Ya'yan Sarkin Kano Maje Karofi ba su amince da naɗin da aka yi masa ba, don haka suka fita daga Kano suka tattaru a Takai, inda suka shirya suka koma Kano aka yi yaƙin basasa, wanda a yaƙin ne aka kashe Sarki Tukur. Yaƙin basasa. Akwai dalilai da dama da suka janyo yaƙin basasa a Kano, a cewar Dr. Naniya, inda ya ce babban cikin dalilan shi ne ajiye tsarin yadda ake zaɓen sarakunan Kano a lokacin da Sarkin Kano Muhammadu Bello ɗan Ibrahim Dabo yake mulki, ya nemi masarautar Sokoto ta goyi bayan naɗa ɗansa a matsayin sarki bayan mutuwarsa. Hakan kuwa ya saɓawa tsarin da ake bi wajen naɗa 'ya'yan Sarki Ibrahim Dabo, domin kuwa bayan mutuwar Dabo an naɗa 'ya'yansa ne Usman da Abdullahi Maje Karofi, sai kuma Muhammadu Bello, kuma har a lokacin akwai sauran 'ya'yan Dabo, sannan akwai waɗanda suka girmi Tukur a cikin jikokin Dabo. Naɗa Sarki Tukur ɗan Muhammadu Bello a 1892 bisa goyon bayan Sokoto ya fusata sauran 'ya'yan gidan sarautar Kano, musamman 'ya'yan Sarki Abdullahi Maje Karofi. Sun nemi cewa idan har za a fara naɗa jikokin Dabo ne a matsayin sarakunan Kano, to Yusufu ɗan Abdullahi Maje Karofi ya kamata a naɗa, domin kuwa shi ne babba a jikokin Dabo. Wannan ya sa suka yi bore suka haɗa kai suka fita daga Kano suka yi sansani a Takai. Daga baya suka shiga Kano aka yi yaƙin basasa a wanda a ciki aka kashe Sarki Tukur a Tafasiya. Sarkin Kano Alu ɗan Abdullahi Maje Karofi 1894-1903. Sarki Aliyu Babba shi ne sarki na 50 a sarakunan Kano kuma na bakwai a sarakunan Fulani. Ya zama sarkin Kano ne bayan sun yi nasara a yaƙin basasar da aka yi, kuma gabanin kammala yaƙin basasar cikin 'ya'yansa wanda shi ne shugaban Yusufawa, wato Yusuf ɗan Abdullahi Maje Karofi, ya mutu a Garko kafin su shiga Kano, don haka sauran abokan tafiyar suka yi masa mubaya'a. Sarki Alu ya shahara sosai wajen jarumta, musamman a yaƙoƙin da Kano ta yi da wasu ƙasashe kamar Damagaram. Ana yi masa kirari da Alu Mai Sanƙo saboda a lokacinsa ne sarakunan Kano suka fara amfani da sanƙo, wata bindiga ce sanƙo wacce Sarkin Nufe ya ba shi. Sanƙo ya taimaka masa sosai wajen samun nasara a yaƙe-yaƙe da ya yi a lokacinsa. Turawa suka ci Kano da yaƙi, sannan suka kama shi suka kai shi Lokoja suka tsare shi a can har zuwa mutuwarsa. Alu shi ne sarki na ƙarshe gabanin zuwan Turawan mulkin mallaka. Sarkin Kano Muhammad Abbas 1909-1919. Turawa ne suka naɗa Muhammad Abbas ɗan Abdullahi Maje Karofi matsayin Sarkin Kano bayan sun sauke ƙaninsa Aliyu Babba, wato Alu Babba. Abbas shi ne sarki na 51 a sarakunan Kano kuma na takwas a sarakunan Fulani. Bayan Turawa sun ci galaba a yaƙin Kwatarkwashi kan hanyar Sokoto, sai Abbas ya jagoranci Kanawa domin komawa gida don a yi sulhu da Turawa. Shi ne ya jagoranci miƙa wuya ga Turawa, kuma saboda wannan ne Lord Lugard ya naɗa shi sarki a watan Mayu 1903. Don haka shi ne ya zama sarki na farko bayan zuwan Turawan mulkin mallaka.
Sarkin Kano Usman na biyu 1919-1926. Sarkin Kano Usman na biyu shi ne sarki na 52 a sarakunan Kano kuma na tara a jerin sarakunan Fulani. A lokacinsa ne aka kafa sabuwar Kano da ta samu sababbin abubuwa na ci gaban zamani. A lokacinsa aka fara aikin samar da ruwan famfo da wutar lantarki. A lokacinsa aka fara ginin babban asibitin birni da kuma aikin titi. Kuma a lokacinsa jirgi ya fara sauka a Kano da ginin filin jirgin sama, wadda daga bisani aka kammala wannan ayyukan bayan mutuwarsa a lokacin Sarkin Kano Abdullahi Bayero. A lokacinsa ne ɗan sarauniyar Ingila Yarima Edward ya zo Kano a shekara ta 1925, wanda wasu ke ganin shi ne lokaci na farko da jirgi ya fara sauka a ƙasar gaba ɗaya. Kuma a lokacinsa aka fara hawan Durbar ta sarakunan Arewa, inda ya jagorance ta. A tarihin masarautar Kano ba a taɓa sarki mai yawan shekaru kamar Sarki Usman na biyu ba. Ya yi sarki yana da shekara 77 a duniya, ya kuma yi shekaru 7 yana mulki, sannan ya mutu yana da kusan shekara 84 a duniya a shekara ta 1926. Saboda shekarunsa ne ma ake masa laƙabi da Sarki Usman ɗan Tsoho. Sarkin Kano Abdullahi Bayero 1926-1953. Sarki Abdullahi Bayero shi ne Sarkin Kano na 53 a jerin sarakunan Kano, kuma na 10 a jerin sarakunan Fulani. Sarki Bayero yana daga cikin sarakunan Kano da suka fi shahara. Ya yi karatun addinin Musulunci mai zurfi kuma ya yi mu'amala da wasu malamai na duniya. A lokacinsa ne ruwan famfo ya fara zuwa Kano, haka kuma a lokacinsa ne aka fara saka wutar lantarki. A lokacinsa ne aka buɗe asibiti na farko, kuma a lokacinsa ne aka fara gina makarantun boko. Shi ne Sarkin Kano da ya fara zuwa aikin hajji, shi ya sa ma ake masa laƙabi da Sarki Alhaji. Bayan ya dawo daga aikin hajji, ya tafi Masar, inda ya ga wani mashahurin masallaci a can. Don haka yana komawa Kano ya rushe tsohon masallacin birni ya gina sabo a bisa tsarin irin wanda ya gano a Masar. Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya 1953-1963 shi ne babba a cikin 'ya'yan Sarki Abdullahi Bayero, kuma tun zamanin mahaifinsa Muhammadu Sanusi yana da ƙarfin faɗa a ji a fadar Kano. Sarki Sanusi ya yi tasiri sosai a lokacin tsarin mulkin mallaka a Najeriya. A lokacinsa ne Sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta kai ziyara Najeriya a 1956. Tun kafin ya zama Sarkin Kano, babban amini ne ga Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello, wanda shi ne Firayim Minista a jihar Arewa, amma daga baya an samu saɓani tsakaninsu. Saɓanin ya kai ga har an kafa wani kwamiti domin ya binciki Sarki Sanusi kan wasu ayyuka a Kano, kuma daga ƙarshe matsalar har ta kai ga an sauke shi a matsayin sarki. Sai dai wasu na ganin cewa da kansa ya yi murabus domin tsira da mutuncinsa. Bayan ya bar sarauta, ya koma garin Azare na jihar Bauchi da zama, sannan daga baya gwamnatin Abubakar Rimi ta mayar da shi garin Wudil, inda ya mutu a can. An naɗa shi sarki bayan mutuwar mahaifinsa ne a 1953. Sarki Sanusi ya kasance mai kwarjini da ƙasaita a lokacin da yake sarauta. Ya kawo sauye-sauye da dama a sarautar Kano, ya kuma yi gyare-gyare da dama a gidan sarautar Kano. Bayan saukarsa daga Sarkin Kano, Sheikh Ibrahim Inyass ya naɗa shi Khalifa a Najeriya da Afirka ta Yamma. Kafin ya zama sarki, Sanusi ya zama ɗan majalisar jihar Arewa a 1947, sannan yana daga cikin waɗanda suka ƙarfafa jam'iyyar NPC a Arewa. Sarki Sanusi malami ne na addinin Musulunci, a lokacinsa shi ne yake limanci kuma ya zartar da shari'a. Sarki Inuwa Abbas 1963. Muhammad Inuwa shi ne na 55 a jerin sarakunan Kano kuma na 12 a jerin sarakunan Fulani. An naɗa shi Sarkin Kano bayan murabus ɗin Sarki Sanusi na ɗaya. Kafin ya zama sarki, ya riƙe muƙamai daban-daban, ciki har da Galadiman Kano, sai dai watanni 6 kawai ya yi yana mulkin Kano sai ya mutu. Sarki Ado Bayero 1963-2014. Sarkin Kano Ado Abdullahi Bayero shi ne na 56 a jerin sarakunan Kano kuma na 13 a jerin sarakunan Fulani. An naɗa shi sarki bayan mutuwar baffansa Sarki Inuwa Abbas.
Ba ya cikin waɗanda suka nemi sarauta a lokacin, yana cikin waɗanda suka yi Sarkin Kano ba tare da sun riƙi wata sarauta ba, kuma waɗanda suka zama sarki da ƙarancin shekaru. An zaɓi Alhaji Ado Bayero a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Kano a Majalisar Dokoki ta Kaduna a 1954, inda ya zauna har zuwa shekara uku a 1957, kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya naɗa shi a Wakilin Doka, wanda a lokacin yake daidai da babban jami'in tsaro na Kano har zuwa 1952, a lokacin da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa ta naɗa shi jakadan Najeriya a ƙasar Senegal. A ranar Juma'a 11 ga watan Oktoba a 1963 ne aka naɗa Alhaji Ado Bayero a matsayin Sarkin Kano bayan rasuwar Sarki Muhammadu Inuwa ɗan Sarki Abbas. Ya hau sarautar Kano yana da shekaru 33, sannan ya yi mulki na tsawon shekara 51. Alhaji Bayero shi ne sarki mafi daɗewa a sarakunan Fulani a Kano da suka fara mulki bayan jihadi a shekara ta 1807. Sarki Ado Bayero ya rasu ranar 6 ga watan Yuni 2014, yana da shekara 84 a duniya. Ya bar mata huɗu da 'ya'ya sama da 60 da jikoki fiye da 300. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu 2014. Muhammadu Sanusi na biyu shi ne na 57 a jerin sarakunan Kano kuma na 14 a jerin sarakunan Fulani. An naɗa shi Sarkin Kano bayan mutuwar Sarki Alhaji Ado Bayero. Muhammadu Sanusi na biyu jikan Sarkin Kano Sanusi na ɗaya ne. Mahaifinsa Aminu Sanusi ya taɓa riƙe matsayin Ciroman a Kano. Shi ne Sarkin Kano da ya fi magabatansa ilimin zamani, sannan kuma yana da ilimin addinin Musulunci, ƙwararren masanin tattalin arziki ne, kuma ƙwararren ma'aikacin banki, inda ya taɓa riƙe muƙamin gwamnan Babban Bankin Najeriya wato CBN. An sauke shi daga muƙamin gwamnan CBN ne saboda yadda yake sukar gwamnatin Goodluck Jonathan da mulkin lokacin. An haifi Muhammadu Sanusi na biyu ne ranar 31 ga watan Yuli 1961. An naɗa shi Sarkin Kano ranar Lahadi 8 ga watan Yuni 2014. Alaƙar masarautar Kano da ɗariƙar Tijjaniya. A lokacin Sarkin Kano Abbas ne wasu malamai na ɗariƙar Tijjaniya suka je Kano, kuma sun taimakawa Sarkin Kano sosai da addu'o'i ta yadda zai ci nasara a kan abokan hamayyarsa, musamman wani waziri da aka yi da ake kira da Alabar Sarki, kuma mai ƙarfin faɗa a ji, wanda har ta kai ga ya kusan ƙwace sarautar Kano saboda ƙarfin iko da Turawa suka ba shi. Haka kuma malaman sun taimaka wa Sarkin Kano Abbas wajen samun mafita daga tasirin yaƙin basasar da aka yi a Kano gabanin zuwan Turawa. Ɗaya daga cikin manyan malamai na Tijjaniya shi ne Sharif Uhud. Mafi yawan masana a tarihi na cewa a lokacin Sarki Abbas ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kuma tun daga wancan lokacin har zuwa yau sarakunan Kano suna bin ɗariƙar Tijjaniya ne. Gabanin Sarki Abbas dai sarakunan Kano tun bayan jihadi suna bin ɗariƙar Ƙadiriyya ne. Sai dai kuma wani ɓangare na masana tarihi a masarautar Kano na ganin cewa sai a lokacin Sarki Abdullahi Bayero ne sarakunan Kano suka fara karɓar ɗariƙar Tijjaniya, to amma wannan ra'ayi ba shi da ƙarfi wajen masana tarihi. Alaƙar gidan sarautar Kano da ɗariƙar Tijjaniya ta ƙara ƙarfi lokacin da Sharif Alawi ya zo Kano a 1923. Alaƙar ta ƙara ƙarfi lokacin da Sarki Abdullahi Bayero ya haɗu da Sheikh Ibrahim Inyass a lokacin aikin hajji, musamman ma saboda ziyara da Sheikh Inyass ya kai ziyara na farko a Kano a 1954. Ko Borno ta taɓa cin Kano da yaƙi? Masana tarihi Dr. Tijjani Naniya ya ce bayanai sun nuna cewa Borno ta taɓa yin galaba a Kano a ƙarni na 11 zuwa na 12, inda har Kano ta amince cewa za ta ringa aikewa Borno haraji domin ta zauna lafiya. Wannan shine cikakken tarihin masarautar Kano. Don haka ku taɓa mana subscribe, ku mana like, ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. Ku biyo mu domin samun ƙarin bayani.